Bismillahirrahmanirrahim. Naila, babi na 30. Kar ku manta da like, comment and gode. Na gode da alkhairin ki Bishira. Allah ya baki mijin da zai ji tausayin ki. Ninkin yadda kika ji namu ni da kaka. Ba zan manta alkhairin ki ba Bishira. To anan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Kuka mai ƙarfi Bishira ta sa tana kankame Naila. Da wannan taban kowa ya tafi ban Naila da ahalinta. Naila, bayan tafiyar sa Bishira, takan ɗan fitowa ta ga yadda mutanen yankin suke walwala da hidimominsu na yau da kullum. Idan ta kalli murmushin fuskar su, wasu lokutan sai ta ce, ƙaddara ta daban yake da na nasu, kamar yadda su ma nasu yake daban da na wasu. Na rasa Slim ina ƙarama, a lokacin da nake jin daɗin yana kai ni makaranta. Na rasa mahaifina a lokacin da talauci ya yi mana tsanani a yankinmu. Na rasa mahaifiyata a lokacin da nake da ƙarancin shekara da nake buƙatar kulawarta. Daga ƙarshe na rasa kakata a lokacin da ita kaɗai ta rage min. Ban rasa Sulaim ba tunda yana raye, amma na rasa soyayyarsa a cikin zuciyata. Tafiyar su Bishira da sati ɗaya, saƙon kayan Naila da na kaka har da wayoyinsu ya iso yankin tudu da taimakon Bishira. Naila ba ta da niyyar yin kyautar su, domin kar wata rana ta ƙara yin ido biyu da su, saboda babu wani kayan sawarsu ko na buƙatar su na yau da kullum da ba da dukiyar Sulaim aka siye sa ba. Rasa soyayyarsa a cikin ranta yasa take jin ba za ta iya ci, sha ko yin amfani da abin da aka siya da dukiyarsa ba. Ko ta yi kyautar su ta samu lada. Bayan ta kulle gidan ta tara dukkan kayan ta babbaka musu wuta har da wayoyinsu da layukan ciki. Tashin wutar da Naila ta sa har a waje ana hangowa. ‘Yan uwan mahaifinta da mutanen gari ne suka taru. Sai da aka haura gidan aka same ta a zaune. Tana kallon yadda wutar ke ci. Da nasiha da lallami Naila ta yadda aka kashe wutar. Ta da yin kyauta da ragowar kayan da basu ƙarasa ƙonewa ba. Da ta natsu ‘yan uwan mahaifinta suka tambaye ta menene dalilinta na ƙona kayan alkhairin da aka siya musu daga Ɗahab. Tana kuka ta sanar da su ba ta buƙatar komai daga Ɗahab, tunda su ba su da sani akan Sulaim yana raye. Washe gari ƙannen mahaifinta suka yi mata siyayyar kayan abinci da sauran kayan buƙatun rayuwa daga ribar kasuwancin da suka samu. Mutanen yankin ma ba a bar su a baya ba wajen kawo nasu gudunmawar. Bayan kwana 2, Sufiyan da Kabir suka kawo Naila ziyara ta da kyautar kuɗi. Bata karɓa ba, da suka matsa sai ta yi rantsuwar duk wanda ya bata kyautar ₦5 daga kuɗin aikin da suka yi a ƙarƙashin ahalin Ɗahab, kuma ya san ta ce bata so amma ya bata ba da saninta ba, to babu yafiya tsakaninta da kowa har a gaban Allah. Sumayya tun tana neman layin Sufiyan domin su sasanta wa aurensu har ta gaji ta haƙura, amma bata cire ran wata rana za su koma kamar yadda suke a baya ba. Bata fita ba, bata sakewa da kowa. Burinta da nutsuwarta kawai shine Sufiyan ya dawo su koma rayuwarsu kamar na baya. Ɗayyib. Yankan da Malik ya yi mai a gefen ciki ba ƙaramin shigar sa yi ba. A tashin farko da ya nufi asibitin babban birnin Abia, suka caje sa kuɗin da ya lashe rabin dukiyarsa da yake takama da shi. Da ya ɗan ji sauƙi washe gari da siddabarin sai sulale ya bar asibitin saboda ya tsira da kuɗin jirgi da zai mayar da shi iyakar yankinsu. Batun faɗa da kowa ƙarshen Ɗahab yana ganin dole haƙura zai yi. Kowa ya bari sai ya samu sauƙi ya ƙara dawowa da zafinsa. Sai da ya fara biyawa birnin Abiyad a galabaice saboda ciwon jikinsa, ya bawa amininsa motarsa, sannan ya wuce yankin tudu. Ginin kamfanin tukwanen zinaren da ya dawo ya tarar ya yi nisa ne ya ƙara gusar da nutsuwarsa. Albishir ɗin mutuwar kaka da Jalal mahaifinsa ya mai sam bai ɗaɗa shi da ƙasa ba. Saboda kafuwar kamfanin tukwanen zinare na nufin ƙarshen su ya zo, domin ko shakka baya yi ciwon zuciya ne zai kashe su. Dare ya nutsa amma Ɗayyib ya kasa nutsuwa, musamman da ya ji Sufiyan ya zo suna gari ɗaya amma bai neme su ba. Akwai abin da ya kamata a ce ya gano tuntuni. Malik yana sanin abubuwan da suka faru ko cikin masarautarsu ko ga mutanen gari. Malik zai iya samun labarin halin da mutanen gari suke ciki ta hanyoyi daban-daban. Amma ta yaya yake samun labarin halin da masarautar take ciki? Wane ne yake sanar masa da zarar abu ya faru? Ɗayyib ya tambayi kansa. Ummi Aisha, maganganun Malik akan bayanin da Simba ta yi musu har yake iya maimaita mata, ba ƙaramin rainin wayo ta ɗauke su ba. Ta san Malik ya san Simba ƙarya take yi, domin maganganun ta san babu ƙamshin gaskiya a cikinsu. Amma saboda ƙanwarsa shi ne zai take gaskiya? Tana ganin lokaci yayi da za ta motsa ƙwanjinta a matsayinta na uwa. Ba ta saki jiki a ce Malik shi yake kula da komai kuma yake juya komai ba. Gaba ɗaya sai bacci ya gagari idanunta.
Tunanin neman mafita babu wanda bai zo mata ba. Daga ƙarshe miƙewa ta yi ta ɗora alwala ta tayar da sallah. Bayan kwanakin da suka biyo baya, Ummi Aisha samun shiga ɗakin da Sulaim yake da taimakon malam, amma yana bacci. Kusa da shi ta matsa tana kallon fuskarsa da azaba ta sa ya dawo ɗan ƙarami kamar ba Sulaim ba. Ta ɗan jima a zaune kusa da shi tana kallon sa kafin ta miƙe ta fito inda malam yake jiranta. Kafin ta tambaye sa ci gaban da ake samu, jiki a sanye ya fara yi mata bayanin tun daren jiya Sulaim bai motsa ba. Amma ta dage da addu'a na fatan samun nasara. Bayan ta dawo ɗakinta ta sha kuka kafin ta yunƙura ta kishingiɗa daga kishingiɗan da take kiran Farhin ya shigo mata. Labarin mutuwar kakan Naila da komawar Naila yankin tudu Farhin ta bata cikin alhini. Ta bata cikin alhini saboda ta gaji da ɓoyewa. Kai Ummi ta Aisha ta dafe, idanuwanta har zigi suke mata. Da muryarta da yaushi ta ce, "Farhin, ina cikin wani hali. Na rasa ta ina zan fara. Kaina ya kasa ɗauka, ki bani shawara." Gauran numfashi Farhin ta sauke sannan ta kawo shawarar ita za ta zo ƙasar da Sulaim yake ta zauna da shi. Ita kuma ta shirya ta wuce Kahala su haɗu da mataimakansa na can su kula da dukiyarsa da kuma Nana da ke asibiti. Batun Malik kuma su tsahirta har Sulaim ya warware kamar yadda suke fata. Naila kuma idan sharri aka yi mata ba su da abin wanke kansu da shi. Dole su jira warkewar Sulaim. Ba tare da jinkirtawa ba Ummi Aisha ta amince da shawarar Farhin. Daga can da Farhin ta fara shirin zuwa ƙasar da Sulaim yake. Ita ma Ummi Aisha ta fara shirin tafiya Kahala da ƙarfin gwiwar kula da dukiyar ɗanta a karon farko. Malik satinsa ɗaya a gadon asibiti ya samu sauƙi aka sallamo sa. Bai yi mamakin rashin neman sa da Ummi Aisha bata yi ba na tsawon kwanaki saboda zargin danne gaskiyan da yake kyautata take yi a kansa. Da ya dawo gida a sashen mahaifiyarsa ya yada zango. Umminsa ta ƙara yi mai nasiha da nuna masa girman kuskurensa. Har take ce mai ba su Ummi Aisha kaɗai ba. Ita kanta yardarta a kansa ya raunana, tana ganin kamar zai ƙara take gaskiya a nan gaba idan ya shafi 'yan uwansa. Malik ya yi rantsuwa da alƙawarin wannan ne na farko kuma na ƙarshe. Wannan ɗin ma sharrin shaiɗan ne da kuma tsoron halin da za ta shiga idan ta ji labari. Ko da wasa sun bi da azaba ya sa ta yi ramar dole, bata leƙo falon ba. Kuma shi ma bai buƙaci ganin ta ba har ya ban sashen yankin tudu. Naila bata shiga wajen kowa ba sai takan fitowa jefi-jefi ta tsaya a ƙofar gida. Tana ganin mutanen da suke giftawa lokaci zuwa lokaci. Da 'yar yayan mahaifinta Laila take kwana a gidan kaka da aka ƙara gyara komai ya zama na zamani. Bayan wata 2 da rasuwar kaka, dangi da mutanen gari suka tsunduma harkokin yau da kullum kamar komai bai faru ba. Batun tuna kaka ya kau a zukatan mafi akasarinsu. Sai dai ga Naila, zafin rashin kaka na nan daram a cikin zuciyarta. Wajen babban yayan su mahaifin Naila ta je bayan ya dawo daga kasuwa. Alfarmar ya taimaka mata da jari za ta fara ƙera kayan wasan yara da ta saba ta nema, zaman kaɗaici ya ishe ta. Sai da ya ɗan yi jim sannan ya ce, "Amma idan sana'a ke son yi Naila, ba kya ganin sana'ar ki ta kitso ya fi miki sauƙi? Kayan yara fa idan kika ƙera dole sai kin fita da shi kasuwa. Kuma kin ga da da yanzu ba ɗaya ba ne. Kin ƙara zama 'yar birni. Kina ganin za ki iya?" Batun kitso babu shi a ranta, ba ta san dalili ba. Amma zuciyarta na raya mata anya ba saboda Sulaim ba ne ta ce ta daina kitso. Duk lokacin da zuciyarta ta raya mata haka a zahiri take ƙaryata kanta. Domin Sulaim da soyayyarsa da duk wasu kalamansa na baya, su shuɗaɗɗen tarihi ne a gare ta. Ba tare da ta motsa ba, ta shaida mai ta fi son ta ƙera kayan wasanninta ta fitar da su kasuwa. A take juya gefen sa ya zaro mata kuɗi daga cikin da ya yi cinikin da ya na ranar. Ta yi godiya haɗi da ya masa sallama. Washe gari da yammaci aka turo ana sallama da Naila. Ko da ta tura aka tambayo menene, sai aka shaida mata Sufiyan ne. Korar yaron ta yi tana mitar ko dai Sufiyan ya samu taɓin kai ne, ko kuma so yake shi da makirar uwarsa su ƙarasa kashe ta. Yar yayan mahaifinta Laila da ke cin abinci ne ta dakata tana tambayan Naila. Wace mahaifiyar Sufiyan ɗin da tuntuna ta mutu? Dama kaka bata baki labari ba. Sai Naila ta tana matsowa kusa da Naila. Har da tambayar ta yaushe mahaifiyar Sufiyan ta mutu. Bata sani ba. Kaka bata ba ta labari ba. Labarin mutuwar Hindu da Naila ta ba Naila ya yi matuƙar sosa ran Naila har ta ji tausayin Sufiyan ya kama ta. Da yaro ya ƙara dawowa da sallaman magiya in ji Sufiyan. Sai Naila ta lulluɓe jikinta ta fita. Sufiyan a wancan lokacin bayan sun yi wa Naila ta'aziyya bai bi su Kabir sun koma babban birnin Abiyat ba, tunda ko ya bi su sai ya ƙara dawowa. A cikin rukunin gidajen da aka kammala kusa da ma'aikatar tukwanen zinari ya yi zamansa.
Ginin zamanin da ya lashe kuɗi mai tsoka aka yi wa rukunin gidajen. Bayan kwana 2 da kanshi ya bi direba iyakar yankin tudu, ya yi siyayyar duk wasu abubuwan da yake buƙata na yau da kullum. Har suka dawo gida ya kammala jera komai a mazauninsa. Bai ji sha'awar ya leƙa masarautarsa ba. Duk da ya ji an ce mahaifinsa ya dawo yana gari. Shi tsoronsa ma yake ji. Sai da ya fara yin wanka sannan ya ci abinci. Ya ɗan taɓa wasu ayyukan a system sannan ya kwanta domin yin bacci. Shiru ya yi bayan ya kwanta. Tunanin fuskar Naila da ya gani na neman gusar da baccin idanunsa. Har cikin zuciyarsa tsakani da Allah yake son ta a yanzu. Ba irin son da ya mata a shekarun baya ba. Naila ita ce macen da ta dace da shi. Ita ce macen da za su yi zaman rufi asiri tare. Ta san shi, ya san ta. Babu wani ɓoye-ɓoye a tsakaninsu. Sai dai dole ya tsahirta ta, ta gama wartsakewa daga ɗimuwar rashin da ta yi, kafin ya je mata da buƙatarsa. Washe gari sosai ya mayar da hankali wajen duba ayyukan da suke gudana na tsare-tsaren sabon ma'aikatarsu. Idan ya girma, mutanen yankin sai su bi sa da kallo. Musamman 'yan matan yankin suke kawo ruwan siyarwa da sauran kayan ciye-ciye don kawai su gansa. Ko Allah zai sa ya ga wata a cikinsu ya ji ta kwanta mai. Sufyan ne kan yi dariya a wasu lokutan idan ya kalle su. Shi kansa ya san ya sauya, kamar yadda siffarsa ta sauya. Haka zuciyarsa mai tsananin son a yabi kyansa ta ɗan sauya daga darussan rayuwa da ya fuskanta. Babu inda labarin kyansa da zamansa a yankin tudu bai zaga ba. Wasu iyayen ma da kansu suke kintso 'ya'yansu da kwalliya na jan hankali, su kawo kayan siyarwa, duk domin Sufiyan. Yana lissafe da kwanakin mutuwar kaka, duk da aikace-aikace suka sha kanshi. Bayan sati 3 da 'yan kwanaki, Sufiyan kuɗi ya biya masu nauyi aka taho mai da mota mai kyan gaske da jan hankalin mutanen yankin daga babban birnin Abia. 'Yan matan yankin da iyayensu gaba ɗaya suka ƙara ruɗewa. Ji suke yi kamar su fisgo sa gare sa ya aura. Washe gari, kwalliyar nuna sa'a yi cikin ƙananan kayan da suka fito da kyansa na asalin mutanen yankin tudu. Sannan ya nufi gidan su Naila a sabuwar motar da aka kawo mai. Bayan ya isa ƙofar gidan ya kira yaro ya bashi kuɗi. Sannan ya tura sai ya kira masa Naila. Ya ji babu daɗi da Naila ta ce ba za ta fito ba. Har ya yunƙura zai tashi motarsa, sai dai ya ƙara kiran yaron. Ya tsara mai kalaman magiya ya ce ya je ya gaya wa Naila. Da yaron ya ƙara dawowa ya ce ta ce tana zuwa. Da hanzari ya sauko daga motarsa yana ƙara gyara zaman rigar jikinsa. Naila fuskar ta san babu fara'a ta fito, sai dai da suka yi ido biyu da Sufiyan da yadda yake sakin murmushi ya sa ita ma ta ɗan murmusa tana kallon sa. Sai yanzu take gano ainihin dalilin da ya sa Sufiyan yake kishin Slim tun yana yaro. Sufiyan ya yi kyau sama da kyan da yake buri. Ya yi kuɗi, irin kuɗin da bai taɓa hasashen zai same su ba. Sannan ya yi sunan da ta kai ta tun daga bakin iyakar yankinsu. Ka ambaci sunansa, za a kawo ka har inda yake. Amma ta san daga ranar da ainihin mamallakin Ɗahab ya bayyana ga mutanen yankin, komai zai sauya. Duk da ba ta da tabbacin zai iya bayyana kansa, duba da shekarun da ya kwashe yana ɓoye kansa a matsayin Muhammad Dahab. Ita kanta ba ta fatan bayyanarsa, ko don Sufiyan ya ci gaba da walwalarsa, domin bayyanarsa a matsayin ƙololuwar ubangidan Sufiyan tamkar dawo da walwalarsa zuwa ƙunci ne. Ita kuma rashin bayyanarsa zai sa ta kwantar da hankalinta, ta yi rayuwarta kamar kowa. Sufiyan da salon muryar da ya san zai ƙara siya zuciyar Naila ya ce, "Barka da wannan lokaci, gimbiyata. Sarauniya haƙurin da ta yi wa zuciyata kamun da babu saki." Ya ƙarasa faɗa yana murmushi. Naila bata tanka mai ba, sai ƙasa da ta yi da kanta. Muryarsa ya ƙara cewa sannan ya ce, "Ki yafe min Naila, don Allah na roƙe ki. Komai ya faru ne a bisa kuskure da ƙuruciya. Amma na yi alƙawarin faranta miki har ƙarshen rayuwa. Kin ji?" Ajiyar zuciya Naila ta sauke, sannan ta faɗaɗa murmushinta ta ce, "Babu komai a cikin zuciyata Sufiya. Tuntuni na yafe maka. Sannan ina taya ka alhinin rasa mahaifiyarka da kai. Ban sani ba sai ɗazun Laila take bani labari. Allah ya kai haske kabarinta." Da muryar da ke nuna jin daɗin kalamanta Sufiyan ya ce, "Amin summa amin. Na gode gimbiyata. Na gode. Bari na barki ki shiga gida ko? Kan na takura miki. Amma ki sa min rana. Yaushe zan ƙara dawowa mu hira? Tunda kin yafe min." Kai Naila ta ɗan girgiza tana murmushi saboda ganin komai take kamar a mafarki. Fuska Sufiyan ya ɗan taɓa zuciyarsa cike da kokonto ya ce, "Me yasa zaki girgiza kai Naila? Rashin amincewa dawowa ta gare ki na nufin baki yafe min ba. Dan Allah kar mu yi haka da ke please." Kauran numfashi ne da ta sauke sannan da ce, "Na lamunce maka ka zo duk ranar da kake free, shikenan." Dariya Sufiyan ya ƙyalƙyale da shi yana shafa gemunsa. Naila mamakin yadda Sufiyan yake dariya ne ya kama zuciyarta har ya bayyana a saman fuskarta. Sai dai bata ce komai ba har ya gama. Sufiyan bayan ya gama dariyar da ya bayyana dukkan jerin haƙoransa. Murmushi ya ƙara saki yana kallon fuskar ta ya ce, Kina mamaki yadda nake dariya ko? Na daɗe ban yi dariya kamar haka ba, Naila. Zan iya cewa tun bayan rabuwar mu abubuwa marasa daɗi suka yi ta faru. Ya ɗan yi tsaki. Ba na son tuna komai, Naila. Ita dai Naila bata ce komai ba, sai ƙasa da ta sunkuyar da kanta. Anyway, na kamar kin gaji. Amma dan Allah kafin ki shiga gida, ki sa min lambar ki. Sufyan ya ƙarasa faɗa yana zaro wayarsa. Kai Naila ta ɗago ta kalli wayar da ya miƙo mata sannan ta ce, "Na ƙona wayata da layin ciki. Kar ka damu Sufyan, idan ka ƙara dawowa za ta iya turo yaron. Za ka iya turo yaron ko ina. Ko ina da waya ba ni da sha'awar yin waya da kowa. Ni zan shiga gida. Na daɗe, na gode da ziyara." Baki Sufyan ya saki kafin ya furta kalmar da zai bashi damar shawo kanta har ta kutsa kai cikin gidansu. Kansa ya shafo tun daga ƙeyarsa yana fitar da huci mai zafi. Jiki a sanye ya shiga motarsa. Da ya shiga ya ɗan jima a zaune kafin ya tashe ta. Ya bar ƙofar gidan. A wannan dare Sufyan kasa baccin kirki yayi. Allah ne shaida yana tsananin son Naila. Amma ya lura yafe masa da ta ce ta yi kamar a iya bakin ta ya tsaya. Bai kai cikin zuciyarta ba. Ya san azabar da ya gana mata da wulaƙancin da ya mata akan Sumayya. Ba abu ne da za ta iya manta nan da nan ba. Dole sai ya yi haƙuri ya jure. Amma ya so ta haƙura ya siya mata waya. Saboda ta waya sai ya fi samun lallashinta har su gina sabuwar soyayyarsu. Anya ma kuwa har yanzu Naila ba Salim take so ba kuwa? Ya tambayi kansa. Ransa babu daɗi ya miƙe. Naila ranta a ɗan ɓace ta shige ɗakinta. A bakin gadon kaka ta zauna. Tana tunano irin huƙubar da Sufyan ya gana mata akan guminta. Me yasa bayan yafiya yake buƙatar soyayyarta? Saboda me zan ƙara koma soyayyarsa? Wani sashe na zuciyarta ya tambayi wani sashe. Saboda mafarkinki ya ruguje. Babu mahaifiyarki, babu mahaifinki, babu kakarki, babu karatunki. Sulaim ɗin da kika rayu da soyayyarsa a matsayin matacce ya bayyana gare ki a matsayin rayayye. Amma shi da 'yan uwansa suka kore ki daga rayuwarsu. Tunda zuwa yanzu dole gaskiya ta bayyana gare su. Amma babu wanda ya neme ki. To menene ya rage miki? Kawai ki amincewa soyayyar Sufyan, ki ƙarasa rayuwarki saboda you have no choice and you have no future. Ɗaya sashen na zuciyarta ya bawa ɗaya sashen amsa. Kuka ne da ta fashe da shi, tana girgiza kanta a sarari take amsawa zuciyarta. Mafarki na bai ruguje ba. Dama saboda me nake neman ilimi? Saboda mutanen yankina ne. Kuma alhamdulillah mafarki na ya tabbata. Rushewar karatuna baya nufin rasa gobe na, wato makomata. Domin asarar yau baya rushe goben arzikin gobe. Kar ki azalzale ni ki ruɗe ni zuciyata. Na ƙara koma inda ba a buƙatata. Ba sauri nake yi ba. Zan jira kuma zan jure har na ga me gobe za ta haifa. Surutun Naila ne ya taso Laila daga inda take zaune a tsakar gida. Fuskar ta cike da mamaki. Ita ta ɗauka zuwan Sufiyan zai rage wa Naila damuwa. Yadda Naila take kuka tana girgiza kai ne ya sa Laila matsa kusa da ita. Da sauri ta kankame ta tana ɗan bubbuga bayanta. Alamar lallashi. Ɗayyib. Ya fi minti 30 yana zare. Babu wanda bai zarge sa ba, ciki har da Sarki Hamma. Sai dai ya kasa tsaye da zarginsa a waje ɗaya. Kasa turewa a daren ya nufi sashen Jalal. Ummi Aisha. Bayan ta gama kintsa komai na tafiyarta, sashen da Sulaim yake ta koma. A falon sashen ta zauna tana ambatan sunan Allah a cikin zuciyarta. Sai yamma Farhin ta iso ƙasar da suke. Ko cikakken hutawa ba ta yi ba Ummi Aisha ta yi mata sallama. ‘Ya'yan malam suka kai ta airport. Farhin. Tun bayan shigar ta ɗakin Sulaim ta ga yadda ya koma take kuka. Ba taɓa sanin haka ya koma ba. Anya ma kuwa zai rayu? Ta jima a ɗakinsa da ta tashi tafiya masaukin Ummi Aisha ta wuce. Saboda ita ma a can malam ya ce ta zauna. Ba ta da juriyar tashin sallar cikin dare. Mutum ce ita mai son bacci, damuwa ko sauyin yanayi bai cika hana ta bacci ba. Bata wuce ƙarfe 8 da barcin gajiya ya ɗauke ta. Sai gabanin asuba ta farka. Ta yi nafila da wuturi tare da yi wa Sulaim addu'ar samun sauƙi. Tana zaune har aka fara kiraye-kirayen sallar asuba. Bayan ta yi bacci mai nauyi ya ƙara ɗauke ta. Sai wajen 8:30 na safe ta farka. Kafin ta karya da kayan karin da malam ya sa aka kawo mata. Sai ta tuntuɓi Ummi Aisha ta ji yaya ta sauka da yadda ta samu al'amura a can. Ummi Aisha ta shaida mata ta samu komai lafiya ƙalau a Kahala. Sai dai an ɗan samu koma baya a wasu al'amuran na Sulaim. Amma insha Allahu za ta yi ƙoƙarin ganin komai ya daidaita. Bayan sun yi sallama Farhin ta karya, sannan ta shirya zuwa wajen Sulaim. Ta samu ganin sa ya farka idanunsa a gajiye yake kallon ta kamar zai yi kuka. Sai da ta haɗiye abin da ya tokare mata maƙoshi.
Sannan ta matso kusa da shi, ta kama hannunsa a karon farko tun saninta da shi a rayuwarta. A hankali da kuma taushin lafazi ta ce, "Yaya jiki? Kana jin sauƙi a jikinka?" Thomas.